الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin mu na Suratu Maryam. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan, wato yau za mu tashi akan aya ta 95 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haskaka mana. Na'am, bismillah. Innal ladina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce da mu: innal ladina amanu wa amilus salihat. Hakika waɗannan da suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai, sayaj'al lahumur rahmanu wudda. Allah da kansa zai ɗaura musu rigan soyayya tare da su. Fima bainahum yatawadduna wa yastahabbuna wa yuhibbuhum Allah ta'ala. Al'umma su so su, Allah ma ya so su, kuma mala'iku da sauran duk halittun Allah su so su. Shi biyayya ma Allah subhanahu wataala ana samun kabuli, amma biyayyanka da shara'i ta haɗu da aikinka. An gane? Kar ka zamo cikin wato wa qulta walam taf'al, ko alimta walam ta'lam walam ta'mal, alimta walam ta'mal wa qulta walam taf'al fa summita ahwaja. Ka yi karatu baka yi aiki da shi ba, ka faɗa baka bi wannan aikin ba, don haka sunanka a wajen masu hankali wawa. Lokacin da da ka yi horo da alkhairi, ka yi hani daga abinki, to a fara ganin alamomin a kanka. Kar ka zama cikin a ta'amuruna nasa bilbir.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟
Barakallahu fi. Subhanahu wata'ala kaman zargi ya ce a ta'amuruna nasa bilbir, yanzu kana umurtan mutane su zama mutanen kirki, amma a dawo ta kanka ta uku watan sauna an fusa kai kawai kana nan matsayinka wa durma addahari kai ba madara. Fa in waslan alad bihi fa waslun, wa in sarman fa sarman fa talaqi. Kai abin da kake kawai shikenan. In ka isko bi kulli fannin kana cin abincinka ne, bi kulli fannin wa bi kulli maqsidin bi jiddin in ajada wa illa bi daji. Ran da mutum ya zama akan wannan matakin, to tabbas ya zalunci kansa. An fahimta? Dole ne ya zama duk abin da za mu faɗa, to a fara kwaikwayon abin a kanmu. Lokacin da ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to a isko kana kwatanta bin Annabi kai ma a tare da kai.
Hadha la amri fil qiyas badi. Law kunta hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. Sai ka ce manzon Allah ya ce, amma in mun kalle ka kai ba tare da manzon Allah kake. Jama'a, duk wanda ya ce shi mabiyin annabi, to ba da baki ake faɗi ni mabiyin annabi ba ne, aiki ne. Wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Ka ji wannan umarni ne na Ubangiji, ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu su yi aiki, Allah da manzo da kuma sauran mu'minai su ga wannan aikin na kuma ya zama aiki ne wato na ƙware, aiki ne na ƙware. To jama'a, wannan watan na Ramadana da muke ciki wata ne fa na aiki, wata ne da ake so mu ci tukurun aiki saboda lokaci ne takaitacce. Ita wannan al'umma Allah ya mata wani nasibi. Wata ran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna suna ta tattaunawa tsakanin su, suka ce jama'a, abin mamaki, waton sahabban Annabi Isa, an gani, da Sadiku da Masduku da Shamu, an ce wata ran suna kai hari gari sama da 700 in sun fita wajen jihadi. Sahabban Annabi suka fashe da kuka, suka ce to mu me muke yi kenan? Mu dai ma'aikata dai sun tafi, ga mu da takaitattun shekaru kuma ba mu ƙoƙari irin waɗancan. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce a ai ku tunda kun zo cikin kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Wannan bushara ce daga Allah cewa yana mana murna, ya ce kuntum, kun kasance, ya ummata Muhammadi, ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Dan haka bushara lana ma'ashar al-islam, inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadim, lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana karamci, ya girmama mu, ya mana duk abin da ake buƙata, amma min al-asafi shadid ki zama ba mu mutunta kanmu ba. Duk wani bala'i da ɗan adam zai yi, Allah ya juya ƙasa, a yau an lunka wannan bala'i. Abubuwan da muke fama da su yanzu na musibu da bala'u'a, in kana son ka san su, ka samu manyan jami'an tsaro ka tattauna da su, ka samu manyan alƙalai ka tattauna da su, sannan ka koma wajen malamai, suna da sirrin duk halin da gari ke ciki. In ka ji yanayin da al'ummar mu take rayuwa a yau, billahi al'azimi, ba kukan hawaye kamata ya kukan jini, kamar da ke da sa'ad idza anfattu jam'iya min dami, kai kukan jini in hawaye kai. Al'umma kan ta tsinci kanta a cikin rudani, sai dai muna roƙon Ubangiji a cikin yawan rahama na nasu, Allah ya dube mu da rahama, Allah ya dube mu da rahama. To Ubangiji shi ya yabe mu. Su ko waɗancan sahabbai na Annabi Isa sun wuce, ga irin abubuwan da suke yi. Albarkan wannan tattauna da sahabban manzon Allah suka yi, sai Allah ya ce to kuma ban bar ku a baya ba, bari in ba ku wani dare ɗaya tilo, shine inna anzalnahu fi lailatul qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر.
Allah ya ce hakika ku al'ummar manzon Allah mun ba ku kyautan daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ne nan da Allah ya faɗa, sai ce khairun min alf shahr. Dare ɗaya ne amma ya fi wata 1000 albarka da alkhairi. Dare ɗaya ne. Idan ka ɗauki inna anzalnahu, Allah ya maimaita lafazin Lailatul Qadr so uku a ciki. An fahimta?
Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr kaga so uku kenan. To in ka ɗauki wannan wurin uku, in ka lissafa kowace ɗaya, kowace kalma ɗaya tana da harafi tara tara. Ana gane? To in muka ɗauki tara tara so uku muka haɗa, za mu samu nawa? 27 kenan. Yana mana ishara lailatul qadr tana cikin 27 a cikin watan Ramadan. Don haka ake so mu dage, mu cije, mu raya watan gaba ɗaya. Akasarin malamai suna gaya mana Allah yakan ɓoye wannan dan ya zama rahama gare mu gaba ɗaya. An fahimta? Misali, Allah ya ɓoye mana daren lailatul qadar ba dan bai son mu samu daren ba, kamar yadda ya ɓoye mana salatul wusta a cikin salloli biyar, kamar yadda ya ɓoye ismullahi al'azam a cikin sunayensa ɗari ba ɗaya, kamar yadda ya ɓoye ranar mutuwa a cikin ranaku, kamar yadda ya ɓoye sa'ar ijaba a ranar juma'a. Ubangiji ya yi wannan ne don mu yi ƙoƙari mu raya yinin gaba ɗaya. Allah yakan yi wani abu don hikima. To ita lailatul qadar, ko da baka same ta ba, in dai ka tsare sallan tarawih daga farkon Ramadana zuwa ƙarshe, wallahi ka dace da lailatul qadar. Don haka sallan nan ta lailatul tarawih ba a son a fara a bari. An gani? Wa fihi qassalla nabiyyur rahma fi lailatin aw lailatayn fa'alama. Wannan shine bayanin mujaddadi a jahuri. Yace manzon Allah ya tarawih so biyu ko so uku, sai ya janye jikinsa tsoron kar Allah ya wajabta ta. Bayan wafatin annabi, kaga yanzu an bar tsoro saboda yanzu ba wahayi ne zai sake sauka. Kawai shikenan sai a dawo a ci gaba da raya wannan sunna Qayyim, ita ce sallan tarawih. Kai sallan tarawih ko ba a samun lada, an taimake ka. Ko ba ku gane ba? Ka cika ciki da buɗe baki, ka zo wajen tarawih nan, kafin a gama mana abinci ya narke. Shi ana an taimake ko ba a taimake? To kaga ga lada kuma ga la'ada. Don haka mu dage jama'a da addini. Ɗan lokutan namu takaitattu ne. Ce sa bayin Allah na ƙwarai da suka kyalla idon su suka ga 'yan shekarun namu takaitattu ne. Ku diba ku ga annabi Adam. Annabi Adam shekaran sa nawa a duniya? Shekara nawa ne? Annabi Adam Allah ya ba shi shekara 1000. Sai aka bijiro masa da lauhul mahfuz, yana ta karanta shekarun al'ummarsa. Sai ka annabi Dauda, sai ga irin albarkar da Allah ya zuba ma annabi Dauda. Amma kuma shekarun annabi Dauda ba su da yawa, shekara 40 aka ɗiba zai a duniya. Sai annabi Adam ya ce a'a, tun da wannan rayuwar ta annabi Dauda ya ga albarkan sun yawa, ya ƙara mai 50 a cikin shekara 1000. Kenan yanzu Annabi Adamu zai shekara nawa? 950. Sai ce ya ba annabi Dawud shekara 50. Kenan annabi Dawud yanzu yana da shekara 90 kenan. Annabi Adam ya rayu shekara 900, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo. Sai ce me za ka yi? Ce na zo in ɗauki ranka. Me ya faru? Me ya canza? Ce kar ka mance ka ba cikin jikokinka shekara 50. Ya ce na hotuna. Kawai shi kenan sai aka ɗauki ransa. Ana ɗaukar ransa sai aka zo mala'ika Jibril ya zo da ruwa da magariya da kuma kafu daga aljanna, aka yi mai wanka, aka sa mai likafani, aka ɗauko shi wajen sallah. Annabi Adam, annabi Idris, annabi Shisa, afwan, annabi Shisa ɗansa kenan. Aka fito da gawan annabi Adam, mala'ika Jibril ya ce to annabi Shisa ka shiga ka ba mu sallah. Ya ce a Jibril kai zaka ba da sallah. Ya ce a'a, kai ne zaka ba da sallah. Sai annabi Shisa ya ba da sallah. Wajen sallar jana'iza Annabi Adamu ne ya kabbara 36. Bayan ya ƙare sai aka tambaye shi, me yasa sallar jana'izar ku kabbara shida ake yi, amma kai kayi 36? Sai ce i kabbara shida da na yi ta shari'ar Annabi Adamu, ita ku kabbara 30 da na ƙara ta'aziman ne li abil bashar.
Allahu Akbar.
Mun haka ne don mu girmama uban duk wani ɗan adam. To kaga a nan ana nuna mana rayuwarmu, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha to fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Ko da zaka shekara 1000 a ƙara maka wasu 2000 a baya, to yau fa da gobe sai ka kwashi kayan ka bar wannan gida. Duk yadda kake son ta. Ina iyayen mu suke? Kana ga muna iya abin da suka yi? Ba za mu iya abin da suka yi. Illa fa tashabbahu In lam takunu mithlahu. Wata ana karatu sai muka je muna ta hayaniya gaban malam. Wani dattijo ce a kore su, a kore yaran nan. Sai malam ya ce kar ku kore su, nan gaba su za su muku karatu. Ai an gani. Ya ce in kun kore su to nan gaba su za su yi karatu. Wallahi sai dattijo nan ce to kuma malam fa magana ka gaskiya ne. Shikenan sai haƙura. Karatu sai aka dakatar. Sai aka dakatar da koran nan. Dole kuma sai muka dawo ana jawo mu ana zama wajen karatu dole dole. To yau da gobe ga abin da suka hango mana. Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama. Rayuwar nan tamu yar takaitacca ce. Kuma matsalar Allah ya ɓoye mana ranar mutuwa, ba mu san yaushe za a mutu ba. An fahimta? To tun da ku Allah ya ɓoye mana ranar mutuwa, jama'a babban aikin da ke gaban mu shine kawai mu tashi tsaye tukuru. In ka san akwai wani mutum da kake gaba da shi, wallahi ka ajiye wannan gaba, bai da amfani. Gaba jama'a bai da amfani ba a cikin watan Ramadana ba, a kowane wata. Wanda duk yake gaba, manzon Allah ya ce ko Allah yana gafara ma jama'a, ku ba za a muku gafara ba. Sai a ce in zuru hazaini hatta yasali, ku kalli su wane da wane sai sun shirya za mu musu gafara. Sai ka isko a gida guda an datse iyaka, wani bai magana da wani ko wance ba ta magana da wance, akan abin duniya wanda bai taka kara ya karya ba. An fahimta? Wallahi jama'a mu sassauta ma rayukanmu. Farfuk li nafsika, ka sassauta ma rayuwanka. Wa innal bahra amikun, kogin da zaka shiga tana da zurfi kogi. Da haka jama'a mu yi ƙoƙari mu sassauta ma rayuwarmu. Dalili, idan ba mu sassauta ba, lokacin mutuwa in ya zo to za mu yi nadama, kuma nadaman da ba ta da amfani. Domin mala'ikan mutuwan nan bai zuwa fa ya dawo kuma. Da ya zo to ba makawa, fala budda min yawmin turaddul wada'i. Ba makawa ranan duk abin da ka san ka ajiye shi za a komar da ajiya ga mai ajiya. Ana nan kuma sai ga an ɗauki mutum shikenan kuma sai makabarta. Tun in ka shigo gidan sai ka kamar ya je magewayi ne ya dawo. Ashe kai ba magewayi ya tafi ba. Wata irin tafiya ce, firaqun ne fasilun wa nawa shu'unun wa hayhatan liqa ba'da al-qina. Fita ce wanda ba za a dawo ba. An tafi kenan. Ce ta Allah ya ji kan mai risala Ibnu Abi Zaid al-Qairawani. Da ya kawo sai ce wa abrazahu ila rizqi. Wa abrazahu ila rizqi. Allah ya fito da da me yasa bai ce wa akhrajahu ba? Saboda kalmar khuruji a larabci to fita ce wanda za a yi a dawo. Amma kalmar buruzi fita ce da in an yi ba za a dawo ba har abada. Kamar fitar ɗan adam daga cikin mahaifiyarsa zai koma? Ba zai koma. Haka fitar ɗan adam daga wannan gidan zuwa barzahu kabari zai dawo? Ba zai dawo ba. Haka fitar ɗan adam daga barzahu zuwa mahashar zai dawo? Ba zai dawo ba. Da haka sunan wannan fita buruz. Sunan wannan fita da muke mu je mu da sunan sa khuruji. Ya fita ya je ya dawo. Don haka tun ran da ka zo duniya, shedan ba zai ƙyale ka ba. Da ka ji ɗan jariri ya yi kuka, to daga ranar shedan ya kulla mai bala'i, ya kulla alaka da shi. Ba zai ƙyale ɗan adam ba sai ran da ya tabbatar an cire rayuwa. To inda matsalar take, ran da ɗan adam zai mutu a ranar shedan zai baje ƙarfinsa gaba ɗaya. Babban musiba tana ranar mutuwa. Shi ta wallahi jama'a Yahudawa sun gama da mu. A ce kai saboda kasaita ɗakin da ake maka jinya an kunna TV, ga 'yan ƙwallo suna ƙwallo, ai an yi ne don ya samu relief. Relief, akwai relief kamar karatun Qur'ani? Wannan abu da aka kunna mala'iku rahama ba za su shigo wannan wajen ba wallahi. Shi ko bature dama burinsa wa dulau ta kafuru.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Barakallahu fi. Kaji abin da Allah ya ce, wa dulau ta kafuruna kama kafaru. Su burin su yadda suka zama kafirai kuma ku kafirta. Wa takununa sawa'a, inda za ku tafi ya zama su ma can za su tafi. To shedan iya shigo lokacin mutuwa, gashi ana ɗaukar rai, sai shedan ya zo ma mutum da suran mahaifinsa. Wani baka gane ni ba? Ce na ko kamar na gane ka, ba kai ne baban mu wani ba? Ce to mutuwa a addinin musulunci bai ja mun kunya ba sai tsiya. Da ka zaɓi addinin kaza ko kaza ko kaza ka mutu a ciki. Idan mutum bai yi sa'a ba, ya rayu musulmi sai cika ba imani, Allah ya kare mu. An gane wannan? Sa'an nan sai kaga ya sake shigowa kuma da wata sura ta wani abokinka da ka san ya rasu.
Mahaifiyarka wane yau kai ne haka, baka ga halin da muke ciki ba? Sai na ga halin bai da kyau. Ce to mutuwa kan addinin musulunci ja mana wannan. Shine sharrin shaidan da makircin. An gane wannan? To a lokacin da manzon Allah ya wannan bayani, ya ce idan shaidan ya matsa, duk dan adam bai samu nasara ba, sai zo da ruwa masu sanyi cikin tasa. Ga kisa an saukar mutum, sai ce ga ruwa, da kayan da kai musu zira sai in baka ka sha, in ko baka yadda ba sai dai ka mutu da kisa. Malamai suka ce saboda kisa da ake sauko ma dan adam, sai ka ji kamar kai dai kana aishin ya baka lori gaba saboda tsananin kisa. Sai shaidan ce to ga ruwa nan masu sanyi. To idan duk al'amuran da shi ya kafa tarko bai samu nasara ba, sai aka ɗauki ran ɗan adam ya fita, Allah ya maka arziki ka cika da karmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shaidan sai yayi kwana 3 yana kuka, ya ce na yi aikin banza, tun da aka haife shi nake kulla mai bala'i da makirci, ga shi yau ina ji ina gani zai tafi aljanna ne kuma in tafi wuta. Wannan babu wani ɗan adam sai shaidan ya kawo mai wannan musiba. Sai dina Abubakar da ya ji wannan bai yi bacci ba sai kuka. Wa sai dina Abubakar? Sai dina Abubakar ba iri na ba ne ko kai ko shi ko wancan, a'a. Wasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min adam. Sayyidina Abubakar yana daga cikin wanda tun ran da ya musulunta ya miƙa wuya ga manzon Allah, har annabi ya bar duniya, har shi sayyidina Abubakar ya bar duniya, bai taɓa daga kai annabi ya ce shi ma ya ce ba, kullum yana biye da annabi sama wadata. Ba ƙaramin bawan Allah bai. Amma da aka karanta wannan sai kuka, sai ce Rasulullah ina mafita? Sai annabi ta azanci karanta rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allahu akbar. Wannan aya ita ce manzo Allah ya bayar, ana karanta ta bayan sallar farilla. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu, ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma. Akwai daga cikin malaman tafsiri da suka fassara mana wa hab lana min ladunka rahma, suka ce Allah ka mana baiwa mala'ika Jibrilu ya zo mana lokacin mutuwa dan ya kora mana iblis kar mu haɗu da wannan sharrin nasu. Saboda a ranar kawai ake wannan gumurzu. A yanzu sai kai mamaki, ga musulmi an cika ɗaki, ga mutum in ka ga akwai daga asbabul maut, sabuba na mutuwa, a cikin idon ɗan adam akwai baki da fari. Lokacin da bakin ya bace sai farin, alama ce ta ba zai tashi ba. To a lokacin ana buƙatar a nakalta masa kalmar shahada. Babu wani gata da za ka yi faɗa da irin ka bashi kalmar shahada. Amma sai ka isko hayaniya ta yi yawa, sai ka isko hayaniya ta yi yawa. Ana son in akwai wani masani a wurin a karanta masa Yasin. Duk da akasarin malamai suna ganin karatun Yasin sai bayan ya mutu ake karanta, amma suratul ra'adi ita ce ake so a karanta. Wa suratul ra'adi idza qara'ana inda hudurul maut man hadarna fa mautuhu qalu yakhiffu haqqan wa takhruju ruhu bila mushakka. In ana karanta ra'adi mai aya 40 da wani abu, to mutuwa za ta zo mai da sauƙi. Lokacin da aka ce dan adam ya cika, to ana son a yi mai yasin inda ra'asihi wa yasin inda rijlai. Wata sura ce da in an karanta Allah yana ɗauki azaba ga wannan mamaci. Malamai suka ce kai in ka je makabarta da safe ka karanta yasin, duk wanda ake ma azaba a makabartan an ɗauki wannan azaba sai bayan wucewar wannan yinin tukunna. Suratu Yasin sura ce mai daraja mai girma. An fahimci wannan? Da haka jama'a mu dage, ba a wasa, saboda ɗan lokacin namu takaitacce ne. Wata rana a Madina aka gayyaci manzon Allah jana'iza. To shi annabi khususiyarsa ne shi kadai. In ana bin mutum bashi to ba zai mai sallah ba sai an biya bashi. Ka san bashi babban al'amari. To annabi ya je ya sallah ma wani bawan Allah, sai aka ce ana bin sa bashi. Nawa ne? Aka faɗi kuɗi, annabi ya ji kuɗi sun yawa, bai da kuɗin da zai biya. Sai annabi ta ce sallu ala janaizikum, ku yi magawan ku sallah. Sai annabi ya tashi ya kama hanya. Ya kama hanya.
Shiga wani lungu, sai ga mala'ika Jibrilu da jakan kuɗi, ya ce, Rasulullahi, wannan hadiya ce daga Allah, a je a biya ma bawan Allah nan bashi kamar sallah. Sai ya ce, Jibrilu, me yake yi? Ya ce, wannan bawan Allah da ka gani ba ƙaramin mutum ba ne. A kullum sai ya karanta qul huwallahu kafa 100, yayi hadiyar ta ga matattu. Yayi hadiyar ta ga matattu. Domin ita fa sadaka tana kai ma matacce a cikin kabarin. Babu abin da zaka taimaki mamacinka da shi jama'a irin kamar sadaka. An fahimta? Kana da mahaifiyanka ta rasu ko mahaifinka ya rasu, duk wahalar ka su suka ɗauka. Yanzu Allah ya kawo daɗin kuma Allah ya ɗauke su. To a har yanzu akwai sauran dama. Samu makaranta ko masallaci kai ƙoƙari ka gina. Babban matsalar da muke fama da shi ne sai mu gina makaranta ko masallaci sai a ce an ba mutanen anguwa. Wannan kuskure ne babba. Bayan an gina, a yi ƙoƙari masu raya masallacin su ma a taimaka musu. An fahimta? In makaranta ne, a yi ƙoƙari masu tsaron yara a ga ana taimaka musu. Amma ka diba ka ga malamanmu na allo halin da suke rayuwa a ciki. Ko wani malamin allo lokacin muna makaranta, wani yaro ya je bara, ka san arna sun giya kunu suke ta mata kunu, irin wannan burkutun nan lokacin wuraren mu ana shan ta ƙwarai da gaske, dan mu kuma guzawa da yawa. Kai yaro, kana shan kunu? Yace ina sha bani. A zuba mai kunu ma sai da aka cika mai kwano. Al'adan ya bar malam can da yar bulala yana can yana tsaron almajirai. Aka kai wa malam ya sha giya sai da ya tatil. Aka rage ma yaro shi ma sai sha. Da ya sha malam, shi yaron da yake ƙarami ne sai ta fara motsa shi. Ya ce, malam, wallahi ji nake kamar in kuwa. A madadin malam ya tsawata ya ce, ni ma wallahi jira nake da ka ƙare zan ɗau wannan. Malam, kun ji matsayin malamai ba ƙasar. Amin. To yanzu da Allah irin wannan me za mu ce ma Allah? Me za mu ce ma Allah? An yi malami a garin Gusau, wallahi da ganyen gwaiba yake kai. A nan garin shi malami ne na ilimi. In ya tashi da sai ba abin kari gidansa akwai gwaiba, sai dan cicciro ganyen sabon tudu. Ya ta tauna kamar tinkiya. In ya ci ya ci sai ya ɗebo ruwa ya sha, sai ya koma ya ci gaba da karatu. Yanzu suna wajen Allah. Da ya ce sai ya ci haram ya karantar, da yanzu yana can cikin bala'i. Da yana can cikin bala'i. Umaru dan Abdul Aziz, Al-Amirul Adil, Salisul Umarain. Wannan bawan Allah, kissansa tana da ban mamaki. Shugaba ne fa yayi na duk duniya, amma a cikin shekara 2 da wata 6 da kwana 9 ya canza duniya da akalanta gaba ki. Ya shimfiɗa adalci a cikin shekara 2. Sai da ta kai ga wani balarabe yana kiwon tumaki, kawai sai kura ta ɗauki guda, sai balarabe ya fashe da kuka. Sai aka ce mamaki, abokan kiwon suka ce, yanzu dan tinkiya ɗaya kake kuka? Ya ce ba ɗauke tinkiyar nake gudu ba, wallahi amirul mu'minin ya rasu. Ya ce in yana raye ƙarya kura take ta taɓa mana dabbobin, saboda an shimfiɗa adalci. Wallahi ko da suka bincika Allah ya karɓe shi. Al-amirul adil shi ne fa yayi kabari cikin gidansa. Umar dan Abdulaziz yayi kabari, in dare sai ya daure kansa sai ya fada cikin kabari ya ce, Allah, ga mugun bawa na daure kaina kafin ka daure. A cikin kabari yake kwana. Umar bin Abdulaziz shine mujaddadi na farko a wannan al'umma. Awwaluhum Umar bin Abdul Aziz wa akhiruhum imamuna al-muntazir. Wannan Umar dan Abdul Aziz din jama'a ya bar tarihi da yawa. Ran da ya zo mutuwa, ƴaƴansa duk ƙananan yara ne. Rana a gidansa jama'a kuɗi ba shugaba ne fa na duk duniya, da haraji da faiki da rikazi da duk wani abu da kasa ana samu na haƙƙin al'umma da zakka da waƙafi da komi na duniya gaba ɗaya ƙarƙashin sa yake. Amma ran da zai mutu gidansa babu garin da za a dafa abinci rana a gidansa. Ƴaƴan suna ta kuka, sai ya kira su gaba ɗaya ya ce, ku yi haƙuri, babanku ya zaɓi lahira akan duniya. Ko kuna son in ɗebo kayan al'umma ne in faranta muku in je wajen Allah ya azabtar da ni ko kuma ku sha daɗi? Suka ce, a baba, ba mu bakin ciki da abin da kai mana. Ya ce, to ni wannan rashin lafiyan ba zan tashi ba, amma ku yi haƙuri, wallahu ya tawalla salihin. Mutanen kirki Allah shi ke jibintar tarbiyyar su. Ƴaƴan Umar Abdul Aziz kowannen su sai da ya zamo wato jabalun min jibalillahi a wannan duniya. Duk ka ɗauko kisoshin su zaka ga tarihin su yana tukewa ne da irin abubuwan da suka bari na tariha. Da fata mun gane. Waɗannan bayan Allah shine mu ji tsoron Allah.
An fahimta? An masalta mana irin wannan a ƙasar mu nan. Sheikh Abdullahi Gwandu taghammadahu Allah bi rahmat. Kaga bayan kasancewarsa malami ne, kuma wa'izi ne, kuma katibi ne, kuma sufi ne kankararre. Sufi wanda ya amsa sunan sufi jama'a, ba muna sufi ba. Shehu Abdullahi ya yi azumi da daddare zai sha ruwa, an kama idan sai ce a dama, sai aka ce wallahi ba nono. A lokacin shine gwamnan Gwandu. Gwandun ta kama har Lagos ita ce, har ta kai Yamai ta Mara'i, har ta kai Yamai ta Nijar, ta dangana har kamar Gwandu ce. Shine gwamna na wannan yankin gaba ɗaya. Amma abin mamaki, abin da nonon da za a dama hura a gidansa babu shi. Aka zo aka ce masa, Modibo, babu nonon da za a dama hura. Sai ce ba matsala, a dama da ruwa, a dama da ruwa. Aka sa ruwa aka dama huran nan, ba magana suga ake yi. Ya yi bismillah ya sha. Safiya ta ya ce bari ya je nemo aiki, Allah ya sa ya samu. Ya karɓi nono wata gona. Yana cikin aikin sai taka wani icce, sai kafa ya ci gaba da zuba da jini. Wannan shine ciwon ajalin sai bar duniya. Shine ciwon ajalin sai bar duniya. An gane wannan? To waɗannan fa wai su ne magabatanmu. Shehu Usman Dan Fodiyo da muke ta labarinsa, har ya koma ga Allah rigansa kala biyu ce, bai da kala kala biyu yake da shi. Duk sadakan da za a tara masa, kuna tafiya sai ya rarraba shi, bai shiga da komi cikin gida, komi bai shiga da shi. Suka yi haƙuri, suka bi Allah, kuma Allah maɗaukin sarki ya kalle su ya musu rahama. To duk bayan Allah da muke jin su a tarihi, idan ka zo a yanzu da sunan kai kayi karatu za ka zage su ko za ka mai da su masu kuskure, to ba wani abu da ake kallo, Allah ne zai faɗa da kai, domin shi ya yarda da su. Wanda ko duk Allah ya yarda da shi, idan ka ji wani yana zagi ne, kar ka ce mai ƙara, rabu da shi, rabu da shi. Musiba ce za ta sauko masa, Allah ya kace kace da shi. Dan bayan da za a yi ka taɓa na Allah, Allah ya ƙyale ka. Inda zikirin salihina tatanazzalu rahama. Su waɗannan bayan Allah ko hiransu ake, rahama take sauka a wurin, rahamar Allah take sauka a wannan. An fahimta? Dan haka jama'a mu dage, fa tashabbahu in lam takunu mithlahu. Mu yi ta kwatantawa, kada al'amura na rayuwar duniya su rufe mana ido gaba ɗaya. Ka zo ka yi ta musiba da mutum. Ga kisan da Qurtubi ya kama mana cikin littafin at-tazkira fi ahwalil mauta wa umurul akhirah. Ya ba mu kisan wani mutum da ya yi ta shari'a da ɗan uwansa, ya yi ta shari'a kai, in an yanke hukunci nan ya ɗaukaka ƙara, in an yanke hukunci nan ya ɗaukaka ƙara. Ranar zai fito cikin gidansa, Imamul Qurtubi ya rawaito wannan da isnadi tabbatacce. Ya ce wallahi sai ana magana cikin ginin gidansa. Zai fito kawai sai ya ji bulo ɗin da aka yi gini yana magana. Ya ce malam, ka bi duniya a hankali. Ka gani nan, ni ba saraki na rayu a duniya shekara na 1000, na hayayyafa, na yi bayi, na yi mulki, na yi kasaita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo musiba, Allah ya share mu gaba ɗaya garin nan. Ya ce makabartan da aka rufe mu bayan shekara 1000, sai ga wani dattijo ya biyo ta wurin, sai ga ya cancanta a yi gari a nan, sai ya tsaya. Da a yi gari sai ce wannan makabartan ita ce za su zaki tono ƙasa suna gini da shi. Ya ce sai aka tono ni, da ni aka haɗa wannan aka yi bulo guda. Na ga musibar da ke tsakaninka da ɗan uwanka, kaki an baka magana kaki. Ya ce to wallahi ka bi duniya a hankali, mu ma duk matsayin da muka riƙe yau ga mu nan mun zama ƙasa. Idza niltu minkal wudda fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi.
Allahu akbar.
In ka samu yardan Allah, to ko da kowa zai fushi da kai, kar ka damu. Falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masarif. In Allah ya yarda da kai, in duk duniya za su kulla adawa da kai, wallahi kada dame ka. Wannan ba komai ba ne. To kwana nawa ne duniya? Kwana nawa ne? Duk abin da muke tinkaho da shi, in mun tsaya mun kalla, in kai limami ne, wallahi wata ran sai ka bar limancin nan, wani zai tsaya a wurin. In kai mai wa'azi ne, wata ran wani ne zai dawo yana wa'azi a wajen, da mai jan baki da mai wa'azi har da masu rikodin a waya. Wata rana duk ba su ba ne. Ko da za a zo sai a ce ai wani Allah ya mai da su, a ce Allah ya ji kansa. To duniyar da take Ja'ala lahum ar-rahmanu wudda. Hakika waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai, to Allah da kansa yake sa ma al'umma soyayyen waɗannan mutane. Sai Ubangiji ya ce da mala'iku, ina son wani, kuma ku so shi, kuma ku shelanta ma al'umma su ma su so shi. Ran da kuma mutum ya bar Allah, a nan take sai al'umma su birkice ba, sai a juya ya ga da inda ake girmama shi an bar girmama shi, da inda yake samun alfarma an bar mai alfarma, sai kasa matsalan ya manta cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Barakallahu fik. Allah ta'ala yana gaya mana inna Allah, hakika Ubangiji, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba canza wa mutane ba sai in su mutane suka canza. Yanzu muna cikin bala'i ko ba mu ciki? Muna cikin ko? A zaton ku gwamnati za ta iya magance mana wannan bala'i? Eh, ba ta iya magancewa. To wa zai magance mana shi? Allah. To mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. An gane? Mu fasa ma Allah kuka cikin sujada da addu'o'in cikin dare da safiya da maraice. Mu tashi mu roƙi Ubangiji ya yaye mana wannan musiba da muke ciki. Bayan Allah na ƙwarai, idan sun haɗu da musiba sai su yi wuf, sai su koma ga Allah. A nan take sai Allah ya kawo musu mafita. Amma a yanzu in musiba ta faru a nan cikin garin, yana da ban mamaki, kawai sai shugabanni a buga sai a je Amerika. Ai mun je Amerika ne wajen neman taimakon su. Allah ce to bari mu ga ƙarshe za su iya muku taimako. Su ma Amerika yanzu akwai safiyar da ba a kashe mutane a Amerika. Ko shekaran jiya wani yaro da safe a Amerika da ya tashi ya harbe mutum huɗu da bindiga ne. Da bindiga kawai ya sa ya ta harbe mutane. Waɗanda suke irin wannan rayuwar yanzu muke zuwa neman taimako a wurin su, ka san wallahi dole Allah ya bar mu da dubarar mu. Dole Allah ya bar mu da dubarar mu. Mu kalli halin da al'ummar Annabi Muhammadu suke ciki, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, nan kasan mu aka yi yaƙin Biyafara, iyayenmu sun ba mu labari irin yadda aka dukufa da addu'o'i da karanta Alƙur'ani. Ku ga yaƙin fa, duniya ce gaba ɗaya ta tallabi yaƙin, amma da aka koma ga Allah, lokaci guda Allah ya murƙushe mana shi. Amma za ka yi mamaki, wai mutum musulmi ne sai ce maka wai bai inganta a karanta Alƙur'ani a roƙi Allah ba akan musiba ba. Haka ba haka magabata suka yi ba. To gaya mana yadda suka yi, tunda kai ma magabaci ne. Gaya mana magabatan me suka yi. Allah ba cewa yayi ma ya'ba'u bikum rabbukum?
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allahu Akbar. Qul, Allah ya ce gaya musu ya kai Annabi Muhammad, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba dan da kuke addu'a ba da Allah ya fita batun ku gaba ɗaya. Sai ce sai dai ku canye kawo ku. Addu'a'u silahul mu'min. Hadisin da'ifi ne, bai tabbata. Abin da ya tabbata shine addu'a huwal ibada. Wato addu'a silahul mu'min shi ma ya tabbata daga Annabi. Addu'a mukhul ibada shine yake da rauni. Manzo Allah ne ke gaya mana, ya ce du'a'i wato ibada ne. Dan haka ku tashi tsaye ku ta addu'a. Duk musibar da ta taso, wallahi in kun sa addu'a Allah zai share muku ita kaman ba a yi ba. Kuma cewa yi la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jama'a, ya kamata mu dawo mu yi karatun tana, kowa ya gyara tarewansa da Allah, kowa ya gyara tarensa da Ubangiji. Ita musiba in ta zo ga bayi, Allah yana kawo ta a matsayin jarabawa. Idan aka karɓe ta hannu biyu ta wuce, to kuma sai ta zama alkhairi ga abin da zai zo a baya. An fahimta? Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal. Wanda suka fi shiga bala'i cikin al'umma annabawa, sa'annan wanda suke kan layin annabawa, sa'annan wanda suke kan layin annabawa. To jama'a, muna cikin musiba. Bala'in da ake yi na laifi da sabo a wannan ƙasa tamu, tsakani da Allah, in magabatan mu suka zo ba su da wurin zama a cikin, ba su da wurin zama. Saboda me?
Saboda abin da suka tafi suka bari ba shi muke kai ba a yau. Tsare sallah biyar cikin jami'i, in ka ƙirga mutum 100 da kai ka samu mutum 20 ciki sallah ta jami'i. Wannan fa alƙawari ne Allah ya ba mu. An gane wannan? Sa'an nan ga azumi, sai ka ga mutum lafiya yana tafiya sai ce maka yau ban azumi, kai ta mamaki me ke faruwa? An ba na ce yana da ƙwarsa, kuma ƙarya yake wallahi, ƙarya yake, ba wani ƙwarsa. Ƙwarsan ba ta hana ka yawo ba, ta hana ka azumi. Wallahi likita ne ya ce kar in ɗauki azumi. Waye likita? Shi ake bi. Ka haɗu da shaidani irin ka, sai ya tura icce inda ya kasan faɗuwa. To wallahi za ka haɗu da Allah. Shi likita ya isa ya gano abin da ke tsakaninka da Allah? Iyakan likita ya baka shawara. Yin azumi ko rashin azumi ba aikin likita ba ne. Kai da Allah ya ɗora ma abin, kai za ka yi naka ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari ka tsare wannan. Wani sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa.
No.
Amma kana yawo kana duk abin da kake so lafiya kalau, in an yi magana ka ce wallahi ina da rashin lafiya ne. To ka sani fa duniya na yan kwanakin takaitattu ne. Yau ko gobe kana iya barin wannan gidan duniya, dan abin nan da kai shi za ka yi tsammanin ka girba gobe alkiyama. To gashi ba kai ba, ba khasta faridan lam tu'inha nawafi, ba kai na farillan ba balle kuma na filfilin su taimake ka. To kun ga ya zama wajibi gare mu mu ji tsoron Allah, mu aiwatar da daidai a tsakaninmu da mahaliccinmu. Kana da mata, kai adalci a tsakaninsu. Kana da ƙanne marayu da aka mutu aka bar maka, kai adalci a tsakaninsu. Wannan ba 'yan ɗakin mu ba ne, na haka ba a musu ɗinkin sallah. Kar ka yi wannan abu. Amana ce aka bar maka, kuma za ka ci riban wannan amana in ka tsare ta gobe alkiyama. Ran da kuma ka fifita naka kan na wani, to a nan sai Allah ya barka da dubaran. Allah Ubangiji ya takaita.
Amin.
Subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce fa inna ma yassarnahu, shine ko? Fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Haƙiƙa mun sauƙaƙa wannan alƙur'ani bi lisanika, da harshen ka ya kai annabi Muhammad. Ana nufin harshen larabci. Litubashshira bihi almuttaqin, domin kai bushara ga masu tsoron Allah. Wa tunzira bihi qauman ludda, kuma kai gargaɗi ma mutane kangararru waɗanda su ba su yi imani da alƙur'ani ba. Dan haka kawai Allah madaukakin sarki ya kawo alƙur'ani ayi a karanta shi. Yanzu jama'a duk duniya babu wani littafi wanda yake da shafi 1000 kamar alƙur'ani, kuma ka isko ƙananan yara da sun haddace shi. An gano nan? To kaga wannan sahalewa ne da kuwa cewa na Ubangiji. Ya zamo yanzu mahardata na alƙur'ani ba su da iyaka. To amma kiran mu guda, duk wanda ya haddace alƙur'ani to ya dubi abin da yake ɗauke da shi. Kar ka sake aya ɗaya ta kuce kafin ka haɗu da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haddace alƙur'ani ya bari haddansa ta zube, ya ce wallahi zai haɗu da Allah mafi tsananin azaba cikin al'umma ranar alkiyama. Wannan hadisi ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda za a tambaye ka me kake haddan ta zube, sai zaka Allah wallahi kasuwanci ne ya buɗe mu, dan iyaka Kano naka zuwa inda yanzu China naka zuwa. A ce oh kasuwancin ya fi alƙur'ani, ya fi shi, bai fi shi ba. Kar Allah ya baka alƙur'ani ka fada gidan mutane kana maula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya bashi alƙur'ani ya ga wani yana da rufin asiri, ya je ya roke shi taimakon abin duniya, annabi ta faqad saghara aziman wa azzama saghira. Ka girmama walakantacce, ka walakantar da abin da yake da girma a wurin. Kana da matsala, tunda kana da alƙur'ani to zabura ka zo ka karanta duk abin da ka karanta na ƙur'ani shifa'un ne. Ƙur'ani waraka ne ga kowace irin matsala. An fahimci wannan? Malamai sun yi rubuce-rubuce akan alƙur'ani, sun fitar mana da al'amura na alƙur'ani da mataki na alƙur'ani. Da haka wallahi mu riƙe alƙur'ani ya ishe mu riga da wando kuma duniya da alƙiyama. Ranar alƙiyama annabi ya ce ƙur'ani zai yi ceto. In ka haddace ƙur'ani sai ƙur'ani gaba ɗaya zo wajen Allah ya ce na zo a ban ceton wani. Allah ta to ai wannan kuma yayi kaza kaza, a ce Allah adiba mana a taimaka. Allah bai saurare shi ba, sai ƙur'ani ya sake komawa sai ya zo da hizu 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 60 zai zo ne wa maka ceto. In bai samu ba manzo Allah ya ce sai a zo da sumuni sumuni. In sumuni sumuni bai samu ba sai a dawo da wato sura sura. In surori ba su samu ba sai a dawo da kalma kalma. In kalmomi ba su samu sai a dawo da harafi bayan kowane harafi sai ya jayo Allah ma giya ne ya samu ceto, kuma wallahi Allah zai saurare su.
Allahu Akbar.
Dan haka karatun alƙur'ani ba abin wasa ba ne.
Malaman da suke karanta da yayan Qur'ani, ku taimake su. Duk abin da ka ba su, wallahi baka biya su ba. Da haka ayi ƙoƙari a taimaka musu, a faranta musu, su ma su ji daɗi. Allah ya ba mu ikon faranta. Allah ya ce wa kam ahlakana min qarn, ko eh, wa kam ahlakana min qarn, da yawa muka halakar da qurun, ay ummatan min al-umam al-madiya, al'ummomi kala kala. Hal tuhissu minhum min ahadi? Allah ya ce ka taba jin wani su ya tashi? Aw tasma'u lahum rikza, ko ka taba jin wata al'umma da na halakar ta sake motsawa a garin su? A ce wannan alƙarya ce da Allah ya halakar da ita, Allah ya ce ka sake jin sun yi motsi? Wa hal tasma'u lahum rikza, ka taba jin sun sake motsawa? Allah ya damke su. Matsalar lahira har yau babu wanda ya je dawo, balle a gano me ake haɗuwa da shi. An gano wannan? Dan haka tun da ko lahira in an tafi ba a dawowa, jama'a mu dage mu yi guzuri, mu dage mu aikata alkhairi, mu dage mu samu ikhlasi. Abinda duk baka sani ba ka je ka yi tambaya, babu matsala. Amma matsalolin mu mafi yawa, in kaga mutum 10 yana da malami, a ce ga wani yana zuwa Katsina wurin malamin sa, sai ka isko bai taɓa tambayar su sallar sujadan qabliya ko ba a giya ba. A'a, wannan malamin na duniya ne, malami ne da zai ce a siyo turare kaza, a hada da kaza, za ka samu kamin kaza. Haka da ko ba haka ba? Amma malaman da aka ce ka nemo mafitan addinin ka, to ka mai da su ba kowa ba. Tarahu bi babi da khalidin qa'idin wa ma lil qurbi min qadarin wajahi. Ya kamata mu dawo mu girmama abin da Allah ya girmama, mu walakantar da abin da Allah ya walakantar, sai mu zauna lafiya, sai mu rayu lafiya, sai mu cika da imani, sai mu haɗu da magabatan mu a cikin farin ciki, mu yi ma juna barka. Allah kai mana muwafaka. Ne ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Da shi. Akwai saƙonni. Ibrahim Haske ya aiko da magani na neman addu'a. Alhaji Ɗahiru mai magani ya aiko da dabino da magani na neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da ₦200 yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 200 shi ma yana neman Allah ya mashi buɗi akan kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya share mai, Allah ya shirya mashi ɗayan shi. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar ₦200, Allah ya biya mata da bukatunta. Aminu mai kemis ya aiko da sadakar fanka a ƙara a masallaci. Sai ziyara, akwai baƙi daga garin Tsafe da suka kawo ziyara ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim da Malam Kabiru. Sai kuma wasu baƙin daga Bagudu ƙarƙashin jagorancin Aliyu, waɗanda suka kawo ziyara daga Bagudu. Duk muna fatar a sa cikin addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. To masha Allah, waɗannan bayan Allah da suka aiko da sadakoki suna neman addu'o'i, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki albarka wannan wata na Ramadan, Allah ya biya buƙatunsu. Kuma Allah ya san su, ya san abin da suke nema, Allah ya yaye musu damuwansu. A sai Malam Aminu da ya kawo mana fanka wannan wuri, wanda ba fanka ɗaya ya kawo ba, shi ya masallaci fenti da kuma waje. Akwai Malam Sama'ila da ya cikin gida fenti, da sauran bayan Allah da suka taimaka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda suka ba mu makirfon su ma muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan babban jigo wanda ya ba mu wannan fili yana kabari kwance, Alhaji Zubairu na rukun malamai, Allah ya yi masa rahama. Allah maɗaukakin sarki ya kai ladan abin da ake a cikin kabarin shi. Sauran ɗiyansa da suka yi tsaye wajen wannan aiki da kuma mataimakansu irin su Malam Abdullahi, waɗanda tare da su muke cikin wannan anguwa, da sauran mutane daban-daban su Alhaji Inusa, muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai su Malam Babawa da Malam Usman dan uwan shi sun yi mana ƙoƙari. Akwai Malam Isma'ila mai kayan wuta, shi ya rufe gidan gaba ɗaya da kwano. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Kuma ya kawo mana waɗannan fankoki da ake amfani da su a nan, ya yi ayyuka daban-daban. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Allah ya sa cikin mizanin kyawawan ayyukan shi. Akwai Malam Ibrahim Haske, shugaban masu sai da magani na gargajiya na jihar Zamfara, ya aiko da magani na ƙwalsa na mutum 40, na ɗan Kano ma na mutum 40, na shawara na mutum 40, da kuma sauran magunguna. Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda ya kuma ce Malam Ibrahim Haske duk shekara yana aikowa gwargwadon hali, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya shirya zuriya, ya ji kan mahaifa. Akwai Alhaji Dahiru mai magani na bakin Silma, shi ma je ya aiko da sakonnin magunguna. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Ya kuma aiko da sadakan dabino, Allah ya saka mai da alkhairi. Sa'annan jama'a daban-daban da suke aiko da taimakon su, muna roƙon Ubangiji maɗaukin sarki ya samu yi musharaka a cikin wannan lada. Yan uwa da ke faɗi tashi akan wannan karatu tun daga fara shi har ƙare shi, ba yau ne ranar rufewa ba, amma dai ya kamata mu fara addu'a daga yau. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara buɗi. Akwai malamanmu da suke taimaka mana da shawarwari Irin alƙadi Malam Al-Mustafa Balarabe, Allah ya saka mai alkhairi. Akwai Malam Bashiru na Malam Usman Yahuza, yana kora mu akan seti akan al'amura daban-daban, suna taimaka mana da shawarwari da tashji'i, da Malam Bello Kanwa da sauran manyan malaman mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa wannan ayyuka da muke cikin mizanin kyawawan ayyukan mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi musharaka da mu da ku da sauran yan uwa a cikin wannan lada baki ɗaya.
Sai tambayoyi. Assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya. Da Allah malam, ina son a taimaka min da tarihin Imam Malik, Allah ya kara lafiya.
Na'am. Yana son a taimaka mai da tarihin Imamu Malik. To, tarihin Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala, wato baharun ne allazi la sahila lahu. Shi Imamu Maliku kullun tarihin sai ka ji sabon abu. Saboda mi? Saboda an samu yardan Allah. Imamu Malik mun ci shaba da tarihin sa a nan. To abin da yasa muke dan uzuri ma irin waɗannan tambayoyi, makarantar namu kullun cikin samun baki take. Kullun tana ƙara samun baki. Wani an ce ya koma wancan tsohon karatu da baya same shi ba. Don haka in an yi wannan sai mu ɗan ƙoƙari mu bayar da abin a takaicen takaitawa, a yi haƙuri da abin da aka samu. Imamu Maliku rahimahullah an kawo kisoshinsa a wurare da yawa, domin shi al'alamul ma'aruf ne, mutum ne sananne, al-ma'aruf la yu'arraf, wanda yake sananne bai buƙata a sanar da mutane shi. Abinda zai sanar maka da Imamu Maliku ko wane ne shi, kallon malaman da aka yi daga shekara 1000 zuwa yau da irin matsayinsu da ƙasaitansu da suka yi cara a duniyar ilimi, amma duk wanda ya leko sai ce yana fi mazhabi Imamu Malik, ya ce ina mazhaban Imamu Malik. Sai aka samu wasu a yanzu suka ɗauki Imamu Maliku kamar abokinsu ne na aji a karatu. Da Imamu Maliku Allah ne ya kaddarci sai ya yi mazhaba. Me mazhaba? Shine fahimtansa za a bauta ma Allah da shi. Manzo Allah ya gaya mana in Maliku ya bayyana duk isko al'amura sun rikici, ya ce abin da ya riko da shi ku yi riko da shi, abin da ya hane ku ku hannu akan wannan abu. To a lokacin Madina kowa yana sa ɗansa suna Malik Malik, kowa yana tsammanin watakila a gidansu za a yi shi, a shekar har an haifi Maliku. Wani dattijo da inda suke wanka a gulbi sai ya tsaya, sai ya musu tambaya, ya ce ku yara, wai a duniya cikin abinci mai yafi komi daɗi? Yara suka yi zubu. A lokacin Imamu Maliku ya nitse cikin ruwa bai fito ba, yana fito ya ce wancan dattijon me yake cewa? Cewa a cikin abinci mai yafi komi daɗi. Imam Maliku ya ce ku ce mai nama. Aka ce mai nama kawai sai sake nitse, sai dattijo ya koma. Sai da shekara ta zagayo dattijo ya sake dawowa. Da ya dace isko Imamu Maliku sun zo wanka amma bai shiga ruwa ba, sai ce dami, sai ce da gishiri. Kadi ba ga wannan al'amarin. To wannan sai dattijo ya ce to wallahi an haifi yaron, sai ya bar ma cikinsa. Ana nan Allah ya mai baiwa, yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, ya ƙare karatunsa na ilimi a shekara 3, sai da ya ƙure malami 900. Duk malaman da ya durkusa gaban su wallahi sai da suka ce wallahi abin da duk na sani na ilimi ka kwashe shi. Ka tafi wurin malam wani ka ce ni na turo ka. Sai da ya durkusa malami 900 ya kwancin sa ya kyankyashe shi. Imamu Malik yana da shekara 10, wata mata a Madina ta zo wankan gawa, sai da ta zo kan farjin ƴar uwanta kawai hannun ya laƙe. Sai aka shiga fatawa ga malamai, jama'a ga wani abin mamaki, hannun wance ya laƙe a farjin wance. Aka je aka tambayi malamai su ce to ko a yanke farjin tun da ta mutu, farjin sai ya bi hannu, ko a yanke hannun ya bi farjin. To yanzu ana neman fatawa ta ilimi yadda za a samu warware wannan. Sai da aka je ga wani dattijo a gefen garin Madina, da aka tambaye shi sai ce wannan yaron da kuke tafiya tare da shi ku je ku tambaye shi zai gaya muku amsa magana. Sai aka juyo kai Imam Maliku, ba a daina magana ba saboda lokacin ana girmama malamai. Aka ce mai Imam Maliku kaji kaji kaji, sai ya ce to ku je ku tambayi matan da ta zo daidai wannan wajen me ta ce. Ana zuwa aka tambaye ta, ke da kika zo daidai farjin ƴar uwanki me kika ce? Ta ce wallahi a zuciyata cewa ne Allah ɗaya san abin da aka yi a wannan wuri. Imam Malik ya ce to kin mata kazafi, a mata bulala 80 na kazafi. Ana gama bulala sai hannu ya janye gaba.
Allahu Akbar.
To kaga daga nan sai kowa ya fara shiga cikin taitayin. Ya fara ba da fatawa yana da shekara 17 a duniya. Ya hau wato halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imamu Maliku yana da tarihi masu tarin yawa, lokaci ba zai ba mu dama ba. Abin da ya kamata a yi haƙuri, bayan sallah in Allah ya nuna mana dare da lafiya, mu samu fili mu ware kwana 7 muna tarihin Imamu Maliku. Wallahi tarihin Imamu Maliku in mun yi shi za mu amfana da shi. A Imamu Zahabi a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, da Ibnu Kasir a cikin littafin Bidaya wan Nihaya, da cikin waton abin nan Mudawwana al-Kubra, sun shimfiɗa mana tarihin Imamu Maliku zube ban ƙwarya fiye da abin da zo cikin muwaɗɗansa. Ita muwaɗɗan ita ce littafi na biyu da aka rubuta a duniya. To amma in muka ɗauki tarihin shi Imam Maliku, yarantansa, riƙonsa da sunnan manzon Allah, taka tsantsan ɗinsa cikin al'amuran jama'a, ibtila'in da ya samu tsakaninsa da sarakunan zamaninsa, an gane wannan, da wahalan da ya sha daga malamai abokan karatunsa, da kulle-kullen da aka yi ta yi ma Imamu Maliku cikin garin Madina, wanda da Allah maɗaukin sarki ya kaddara sai zakaran ya yi cara, sai zama duk kulle-kullen ba su yi tasiri ba. Imamu Maliku ya samu kansa cikin matsaloli mataki bayan mataki, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara wannan haske da yake ɗauke da shi ba zai tsaya ba sai ya tabbatar da abin da ya tabbata. Ya kuma samu tsawon rai a duniya, mazhabansa ta yi amo, ta culla, ta tafi cikin duniya gaba ɗaya. Ya kafa mana mazhaba akan fahimtansa da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Don haka ya tsora mana duk mazhabobin duniya gaba ɗaya babu kamar ta Imamu Maliku, wallahi al'azim. Domin shi ne ya tsora mazhabansa akan asalul kitabi da zahirul kitabi da batinul kitabi da mafhumul kitabi, Alqur'ani kenan. Sa'annan ya dora mazhabansa akan asalus sunnati da zahirus sunnati da mafhumus sunnati. Ya dora mazhabansa akan waton Alqur'ani da hadisi da ijma'in malamai da qiyasi da ijtihadi da shar'u man qablana da masalihil mursala da saddul lizari'a da kuma waton shar'u man qablana. Sa'annan ya dora mazhabansa akan fahimtoci daban-daban, abinda malamai suka yi ittifaki, duk yadda duniya ta juya, ita mazhaban Malikiya sai ta dangane da alkiyama.
Allahu Akbar.
Ana za mu take ta saboda lokaci.
Allah saka da
Allah ya ba mu lada dan muka da kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka.